Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 13. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Junaid kam wankansa ya ɗauro awwala ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi la'asar a ɗakin sannan ya fito ya yi fat ɗin momi. Suna zaune da Humaina tana mata tsifa. Ya zauna yana kallon momi ya ce, "Ina yini momi?" Babu yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya lau." Shiru ya yi, momi ta haɗe rai ta ce, "Ka kyauta Ahmad. Ita ‘yar uwar taka ka wulaƙanta gaban idon maƙiyanka ko?" Humaina ta ɓata rai sai kuma ta fashe da kuka. Momi ta ce, "Ji wulaƙanci, me haka ke kuma?" Miƙewa ta yi ta koma dining tana rera kuka. Momi ta yi tsaki ta galla masa rara ta shige ɗaki. Murmushi yana shafa kansa ya miƙe ya nufi dining ɗin. Kujerar da ke kusa da wanda ta zauna ya ja ya zauna. Ta miƙe za ta bar wajen ya riƙo ta ya mayar da ita ya zauna da ita ya ce, "Wai dama ɗazu magana kike min?" Ta fusge hannunta ta ce, "Oho maka." Dariya ya ce, "Ni fa na yi zaton da ƙofar mota kike. Tunda da ni kike ya haƙuri." Ta fashe da wani sabon kukan ta ce, "Allah ba na so." Murmushi kawai yake yana kallon ta ya ce, "To kar ki so ɗin." Har da wani kwalliyarta ta yi zaton da Al'amin za mu dawo. Ta dago da sauri tana kallon shi ta tsuke fuska tana goge hawayen idonta ta ce, "Wani kwalliya na yi?" Giranta ya taɓa a hankali ya ce, "Ba gashi ba, har da wani shafa baki kika yi a nan. Irin yadda kuke yi ko?" Ya kuma kallon pink slip ɗinta yana murmushi ya ce, "Har da wani shafa jan baki a nan. Duk don ki burge shi." Buge masa hannu ta fuskar ta ɗaure ta ce, "Tunda ka yi ka shafa min ba." Miƙewa ta yi za ta bar wajen ya riƙo ta da sauri yana dariya ya ce, "To na dai ce ki yi haƙuri ko?" Ta tura shi ta yi gaba abinta. Murmushi ya taɓa baki. Fatima da ke bakin ƙofar kicin ta gyaran murya ta ce, "Ya eje, Umaina kaɗai yake ma dariya a gidan nan." Wani kallo ya yi mata ta juya da sauri ta koma kicin tana dariya. Tsaki ya buɗe woman da ke dining ɗin. Kaɗan ya zuba shinkafar ya ci ya dawo falo don duk bai jin daɗin bakin shi. Ƙofa ya nufa ya koma fat ɗinsa ya kwanta ya lumshe ido. Yana son ya gan shi can gidan Al'amin ya ga halin da baiwar Allah nan ke ciki, amma ya san ba zai ma fara cewa zai fita ba. Haka ya yi ta juye-juye a kan kujerar duk ya rufe ido ita yake gani. Shi kam tun da ya fara ganin yarinyar nan natsuwarsa ya ragu. To ko dai haushin taimakon nata da ya yi take ji shi ya sa ya kasa samun kwanciyar hankali. Buɗe ido ya yi jin an buɗe ƙofarsa ya juya da sauri ya ga Umaina ce ta haɗe rai ta dungure masa bowl ɗin fruit salad ɗin. A ƙasa ta ajiye. Murmushi ya ce, "Da kin zubar ai." Ko kallonsa ba ta yi ba ta fice. Washe gari aka yi tafi aiki da safe kamar yadda ya saba, ba laifi momi ta ɗan kula shi da ya je breakfast. Abba kuwa dama da waje da ya je gaishe shi ce masa aka yi yana bacci. Ko ta kan umman bai bi ba ya ficewarsa don ya saba. In dai ba momi ce da girki ba to ba lallai ya ga Abba ba sai ko a masallaci. Kasa samun nutsuwa ya gun aiki har sai da ya ɗau excuse ɗin minti 20 ya fita ya kama hanyar gidan Al'amin. Su biyu kaɗai ne a falon, ita da mama da ke mata kalaba a kanta. Daga tsaye don ta ƙi zama sosai sai zagaye falon suke ana kitson haka.
Tana ganin sa suka haɗa ido ta kurma wani uban ihu da ya mugun tsorata mama don kan kace me har ta kai bakin ƙofa. Shi kam tsayawa kallon ta har lokacin ihunta take da ƙarfi tana shishigewa jikin bango ko ina na jikinta na rawa. Limshe ido ya hankali ya buɗe ya kalli yunifom ɗin jikinsa, white navy shirt ne jikinsa da dark trousers navy blue. Ya kalle ta ya ga yadda ta rintsa ido tana kuwa buɗe ƙofar falon. Aka yi Al'amin ya shigo da ledoji a hannunsa. Sakin ledojin ya da sauri ya ƙara sabon ta ya riƙe ta buɗe ido ta ya gigice ta ƙara fasa wani ihun tana ganin Al'amin ta rungume shi. Ya rufe bakinta lokaci ɗaya ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. A hankali, kallon Junaid ya yi ya haɗe rai ya ce, "Kaga kaftin, tuntuni ne ma wonin ka daina zuwa mana da uniform. Baka san yadda kake tsorata ta ba fa idan ta ranka cikin uniform ɗin nan. A haka za ta samu lafiya, please ka daina zuwa nan da uniform." Juyawa Junaid ya fice daga falon mama da ke bakin ƙofa har lokacin ta ce, "Au, wai kakinka take tsoro? Allah sarki baiwa Allah." Ɗago kanta Al'amin yayi yana kallon ta ita ma haka. Kama hannunta yayi yana riƙe da ita suka haura sama. Junaid na komawa wajen aiki ya ci gaba da harkokinsa sai dai da ka gan shi kasan akwai abin da yake damun shi a zuciya. Ƙarfe 5 saura ya isa gida ya jima zaune motar shi yana danne-danne a waya. Ganin motar da ke ƙoƙarin fakin gefen shi ya kashe motar ya fito ya yi fat ɗin shi. Yana kwance falonsa dab da magariba yana kallon wani program. Ya ji Humaina na kwalo masa kira daga waje miƙewa zaune jin irin yadda take kiransa da ƙarfi. Ya miƙe da sauri ya nufi ƙofa ya buɗe tsaye ganta ɗan nesa da balkonin riƙe da ƙugu. Tana tafa hannu ta ce, "Taho ka ga yaya." Yana fitowa sai kuma ta yi ɓangaren momi da sauri tana kwalo mata kira ita ma. Wanda hakan ya ja attention ɗin 'yan gidan da ido da kunnensu na kan duk wani motsi na gidan kamar masu gadi. Umma ta riga Momi da Fatima fitowa sannan Hajiya su Khadija, Rabi'a, Sadiya, Muhibba duk sun fito. Shi kam Junaid abin da ya ɗaure masa kai bai wuce na ganin Suhaima tsaye bakin ƙofarsa. Tana zazzaro ido sai ƙoƙarin ɓoye abu a hannunta take ba. Humaina ta dawo da sauri Momi na biye da ita a baya haka ma sauran. Hajiya kam ko ina na jikinta rawa yake ji take kamar ta saki gudawa tsabar ruɗu. Shi kenan asirin ya tonu. Garin yaya Suhaima ta je bakin ƙofar ba tare da ta sa ido ta ga babu kowa a tsakar gidan ba. Ita kanta Umma sai da hanjin cikinta ya kaɗa, sai dai duk ba su nuna a fuska ba. Dan Hajiya sai ma wani haɗe ran ƙarfin hali ta yi. A taƙaice Humaina ta riƙe ƙugu ta ce abu na ga tana shirin barbaɗawa a bakin ƙofar ya Ahmad. Duk bata san ina can bakin famfo na je ɗaure takalma na ba ina kallon ta. Ta faɗa haka ta nuni da kusa da ɓangaren da ke sauka. Suhaima da ke ta salati a rikice ta ce sharri sake mun ko don kin ganna a nan. Na shiga uku na lalace hajiyar mu kina jin abin da yarinyar nan ke cewa. A fusace Humaina ta ce ko ba sharri ba ki buɗe tafin hannunki munafuka. Kin wani zo kina ji kin yi kamar mage baki san ina kallon ki ba za ki wani ce na miki sharri. Wallahi momi abu take shirin barbaɗa masa bakin ƙofa. Hajiya ta haɗiye yawo da ƙyar ta ce ke yanzu 'yar nan sharrin naki ‘yata kuma ya sauka. Duk shekarunta gidan nan ba ta taɓa barbaɗa mu Ahmad abu ba sai da kika zo munafuka algunguma to wallahi sai Alhaji ya zo ya mana shari'a. Dan ba zan yarda da ƙazafin nan ba. Fuhu Humaina ta haura balkoni ta fusgo hannun Suhaima da ke jin kamar ta saki fitsari tana wuci ta ce, buɗe hannun idan sharri na miki ki buɗe. Uwar me ya kawo ki ɓangarensa da daddare? Bayan da rana ma ba zuwa kike ba munafuka. To wallahi sai kin faɗi me wannan kike shirin barbaɗa masa ko na gaggalla maki mari don ubanki. Momi ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce Humaina na girgiza kai ido rufe ta ce ni dai momi Allah sai ta faɗi me a hannunta ko kuma mu je ta barbaɗa shi a ƙofar uwarta ni ba zan yarda ba.
Suhaima da duk ta jike da zufa ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta daga riƙon da Umaina ta yi mata tana cewa, "Na shiga uku, ki cika ni, mene miki zaki min irin wannan sharrin?" Banda murmushi babu abin da Khadija take. Hajiya dai da ƙyar ƙafafuwanta ke ɗaukar ta, ga wani ƙullewa da cikin ta yayi, Umma kuma sai ga ido take tana zufa. Sadiya ta haura balkonin a fusace tana kallon Umaina ta ce, "Ƙaramar 'yar iska, cika mata hannu, karin baki mamaki yanzu." Umaina ta juya a hankali tana mata wani matsiyacin kallo ta ce, "Kambu ko kuma ni in ba ku mamaki ba, ai wallahi sai ta faɗi ƙullin uban me a hannunta kuma wa ya aiko ta, idan ba haka ban karya hannun." Khadija ta ce, "To ki Anti Suhaima ki buɗe hannunki a ga ƙullin mana, ko dai yaji za ki kai mishi." Hajiya ta yi kanta za ta cafke ta, ai da gudu ta bar wajen. Cike da ƙarfin hali Hajiya na wuce ta ce, "Ai sun yi kaɗan ta buɗe masa hannu." Sai dai duk fitowar abu ya sa ta kasa ƙarasawa, ta fara girgije-girgije. Ai kawai sai ta fashe da kuka tun kan ya ƙaraso ta ce, "Na shiga uku ni Fatima. Me muka tare ma mutane a gidan nan ni da 'ya'yana?" A hankali Momi ta ce, "Cika ta Umaina." Umaina ta girgiza kai ta cakumi rigarta ta ce, "No, ai sai ta buɗe hannunta mun ga ko menene wallahi Momi." Shi kan Junaid tsaye kawai yayi ya kasa cewa komai, duk jikinsa ba ƙarfi. Abba na isuwa ya shiga tambayar me haka. Umaina ta ce, "Abba, wallahi barbaɗa take shirin yi ma yaya Ahmad, Allah ya tona asirinta na kama ta. Ni sai ta je bakin ƙofar su ta barbaɗa ko ma me zan ƙyale ta." Hajiya ta fashe da matsanancin kuka, ko ina na jikinta na ɓari, ta ce, "Kana ji ko Alhaji? Kana ji ko?" Abba kan kallon su ya tsaya yi can ya ce, "Cika ta Umaina." Umaina ta fashe da kuka ta ce, "Ni ba zan sake ta ba ba. Sai ta nuna abin da ke hannunta kuma mu je ta barbaɗa shi a ƙofar su. Duk bata san ina can ina kallon ta ba. Ni wallahi ba zan ƙyale ta ba." Dariya Khadija ta dinga yi can ciki-ciki ganin ‘yar uwarta ke wurga ido kamar barauniya. Da ƙyar Momi ta haura balkonin ta kamo Umaina ta ce, "Sake ta." Still ta ƙi sakinta, ita fa sai ta buɗe hannunta. Junaid da limshe ido ya buɗe ya ƙarasa kusa da su sanye ya janye ta ya ce, "Ƙyale ta sista." Fashewa ta da wani kukan ta ce, "Yaya Ahmad, abu fa ta niyyar barbaɗawa ba don na ganta ba." Ai Suhaima tunda ta samu Maina ta sake ta kan ta ce me har ta sako ƙasa tana tuntuɓe ta fashe da kuka tana kallon Hajiya da Abba ta ce, "Kuɗi fa na zo tambayar sa don ta ga ina leƙe-leƙe shi ne take cewa barbaɗa zan masa." Hajiya ta rungume ta ita ma ta fashe da kuka ta ce, "Na sani Suhaima, Allah zai saka mana, ke shiru." Umaina ta ƙwace kanta daga riƙon da Ahmad ya mata ta sako tana kallonta da kyau ta ce, "Kuma wallahi daga yau na kuma ganin ƙafarki a nan wajejen sai na karya su duka biyun. Munafuka kawai. Dama ni Hajja ta ce mun boka da malamai kuke bi." Tsawa sosai Abba ya daka mata ta turo baki ta bangaje ta ta yi fat ɗin Momi tana gunguni. Duk suka bi ta da kallo, Fatima ta bi bayanta. Abba ya kusa minti ɗaya bai ce komai ba, can ya kalli Hajiya ya ce, "Duk kowa ya koma ciki." Haka suka juya, Hajiya na kuka har lokacin tana riƙe da hannun Suhaima. Umma da baki ya mutu tana biye da ita a baya. Shi ma ya juya ya yi fat ɗinsa, ana kiraye-kirayen sallar magariba ne lokacin. Momi ta juyo a sanyaye tana kallon Junaid, shi ma duk jikinsa ya yi sanyi ba kaɗan ba. Kasa cewa komai ta yi ta sauka ta koma fat ɗinta. Ya limshe ido ya buɗe ya bi bayanta. Zaune suka tar da Umaina a falo sai rusa kuka take bakin ranta. Momi ta ce, "Lafiya kuwa Umaina?" Cikin kuka ta ce, "Momi, ba shi ne ba ku bari na mata duka ba, wallahi ƙulli ne a hannunta tana shirin zubawa bakin ƙofar na kama ta." Momi ta zauna kusa da ita tana murmushi ta jawo jikinta ta ce, "Ki haƙuri mu bar su da halinsu, Allah ya fi su, da shi kuma muka dogara. Insha Allah babu abin da zai same mu, kin ji Humaina?" Kallon Junaid da ke tsaye ya kasa zama ta yi ta ce, "Kai kuma ya Ahmad, maimakon ka faffala mata mari shine ka tsaya kallonta." Zaunawa ya yi murmushi bai ce komai ba, lallashin ta Momi ta dinga yi har dai ta samu ta shiru. Junaid ya miƙe ya shiga bathroom ɗin da ke falon ya ɗauro alwala ya fito.
Ya fita zuwa masallaci. Mummy ta kalle ta ta ce, "Tashi ki je ki yi alwala." Ba musu ta miƙe ta shiga bathroom. Momi ma ta tashi ta shiga ɗakinta don yin alwala. Ana idar da sallah Junaid ya shigo. Humaina na zaune da Momi da Fatima suna cin abinci, ya zauna yana kallon su. Kwankwasa ƙofa aka yi, da aka buɗe aka shigo Sadiya ce ta shigo da ta tsaya daga bakin ƙofar. Fuskar ta tamke ta ce, "Humaina kike kowa? Abba na kiranki." Humaina ta galla mata rara ta ce, "A'a, manta kika yi, Sadiya sunana." Momi ta ce, "Ke kina da hankali Humaina?" Ta turo baki ta ajiye spoon ɗin hannunta. Sadiya ta yi kwafa tana gyaɗa kai ta fice. Miƙewa Humaina ta yi. Momi ta ce, "Ki gama cin abincin tukunna, ba za mu kuma shirya da ke ba idan kina rashin kunya." Kamar za ta yi kuka ta nufi ƙofa, Junaid ya bi ta da kallo yana girgiza kai. Da sallama Shukura ta shiga falon Abba. Yana zaune kujera Hajiya da Umma na zaune, sai Sayima da ke zaune ƙasa can jikin kujera ta samu ta zauna ta ce, "Abba gani." A nutse Abba ya ce, "Daga yau kika sake abin da kika yi ɗazu sai na yi mugun saɓa maki. Ashe ke shashasha ce, kina daga can bakin famfo ta ya kika gaba a hannunta?" Hajiya ta goge ɗan guntun hawayen idonta ta ce, "Babu magana taya ta gani. Wallahi sai sa ta aka yi Alhaji, don wannan mitsitsiyar hankalinta ba zai bata ta yi abin da ta yi mana ɗazu ba. To ni kam me na tsare masu za su yi ma 'yata irin wannan mugun sharri?" Kuka ta fashe da shi sosai. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Zancen ki gaskiya ne Hajiya, amma Allah ya san dai kuma baya bacci." Abba ya kalli Umaina da wani haɗe rai ƙirs ya rage ta fashe ya ce, "Dan uwarki wa kike wannan kallon?" Miƙewa ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Na rantse da Allah Abba wani abu ne a hannunta. Tana son buɗewa ta farfaɗa na kama ta. Ni ba ƙarya na mata ba. Me yasa baka ce ta buɗe hannunta ba tun a can?" Wani tsawa Abba ya daka mata ya ce, "Baki san ni ba ko?" Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Babu ruwan yarinyar Alhaji, da ba a ce ta yi hakan ba ba za ta yi ba." Abba ya ce, "To maza ki tafi ki tattaro kayanki ki koma gun Hajiya tunda munafunci kika koya a can. Maza maza yanzun nan ba sai da safe ba." Hajiya ta ɗan yi murmushi da iyakansa leɓe. Ficewa Umaina ta yi da gudu daga falon ta yi part ɗin Momi. Momi na zuba ma Junaid abinci ta faɗo falon ta zube nan ƙasa ta dinga rusa kuka. Sai ka ce 'yar jaririya. Momi ta ƙarasa da sauri ta ɗago ta tana tambayar ta abin da ya faru. Kuka take sosai ta ce, "Momi, ni gidanmu zan tafi, ba zan zauna a nan ba. Ki bani wayar kin kira Hajiya." Momi ta ce, "Ki yi haƙuri, gaya min me ya faru. Me Abban ya ce miki?" Cikin kuka ta yi ma Momi tsarin yadda suka yi da Abba. Momi ta yi murmushin takaici ba ta ce komai ba. Junaid kam lumshe ido ya jinginar da kansa jikin kujera. Tana ci gaba da rusa kuka ta ce, "Ni wallahi wucewa zan, ba zan zauna ba." Momi rasa me za ta ce mata ta yi. Miƙewa Junaid ya ɗago ta ya ce, "Ki haƙuri. Abba ya yi fushi shi yasa ya maki magana haka. Za ki ga ya huce zuwa gobe." Ta ce, "A'a, ni ban wayar kan kira Hajja. Tafiya zan yi." Cikin sanyin murya Momi ta ce, "Kar ki kira ta. Zai iya cewa ni na sa ki kira ta." Miƙewa Humaina ta yi ta nufi ɗaki tana kuka. Junaid ya koma ya zauna. Momi ta girgiza kai ta ci gaba da zuba masa abincin da take. Kasa cin abincin Junaid ya yi, Momi ta lura da hakan ta ce, "Dama ka ci abincinka ka share komai. Tuntuni ina gaya ma Junaid, kar ka damu da mahaifinka. Duk da na san ba da shi ka dogara ba dama, kar ma ka sa rai da komai nashi. Sannan ka yi ta bin sa ku rabu lafiya. Ka ga dai yadda abubuwa suke faruwa a kwanakin nan, na san ba yin kansa ba ne. Banda haɗa ka da shi babu abin da ake yi. Daga ƙarshe kawai addu'a ce magani." A hankali ya ce, "Insha Allah Mom." Ta ce, "Ya magana da ya maka jiya? Ka san dai yana can yana ƙirga kwanakin da ya baka, ko kuma in ce ana can ana ƙirga masa ko?" Shiru Junaid ya yi. Momi ta ce, "Ya kamata dai ka kwantar da hankalinka ka fito da mata tun kan ya nuna maka.
Matsayinsa a gunka kamar yadda ya yi kirari. Ai gaba ɗaya abincin fita ya yi daga ran Junaid. Da ƙyar ya dinga tuttura, Momi na kula da hakan. Duk tausayinsa ya rufe ta. Ta san bayan kan Abba ba ne yake masa haka, amma babu yanda ta iya, sai dai ta dage da addu'a kamar yadda ta saba. Miƙewa ya jin ana kiran Isha, ya shiga bathroom ya ɗauro alwala ya fito ya tafi masallaci. Ana idar da sallah yana tsaye da Abdul suna gaisawa ya ga tsayuwar motan Alamin. Alamin ya yi fakin ya fito suka gaisa da Abdul. Sannan ya kalli Junaid ya shiga gida. Part ɗin Momi ya nufa suka gaisa, ta tambaye shi mutan gida, ya ce duk suna lafiya. Ya kalli hanyar bedroom sai ce, "Wake kuka kuma, Momi?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Umaina ce, daga Abba ya yi mata faɗa wai fa." Dariya ya bai ce komai ba. Momi ta ce, "To je ka lallashe ta, ƙila ta yi shiru. Ni ta ki saurara na." Shiru ya yi sai kuma ya miƙe kamar munafiki ya nufi bedroom ɗin Momi. Tura ƙofar ya yi ya shiga ya same ta zaune can ƙarshen gado tana rera kukanta. Ya kusa minti 2 tsaye kafin ya sa kai ya shiga ɗakin ya ƙarasa inda take a hankali. Ya duka yana kallon ta, tuni ta haɗiye kukan da take ta kau da kai. Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Dama Momi ce ta ce in zo in baki haƙuri wai kina kuka." Juya masa baya ta da sauri ya ɗan sosa kai, murya can ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta ƙi cewa komai, a hankali ya ce, "Kin ji?" Junaid ne ya shigo ɗakin, yana ganin su ya saka dariya ya ce, "Har ɗakin ka biyo ta ko dakta? Ba sai ka jira in da in kira maka ita ba." Alamin ya miƙe ya ce, "Momi ce ta ce in zo in ba ta haƙuri, Mr. Man." Daga haka ya fice daga ɗakin. Junaid ya ce, "Ba wani nan da Allah, kai dai faɗi gaskiya." Umaina ta miƙe za ta shiga bathroom ya fusgo ta yana dariya ya ce, "Oya, sorry sister." Fusge hannunsa ta yi ta ce, "Next time ko boka aka kawo za a ajiye a bakin ƙofarka ba zan ce komai ba." Dariya ya yi sosai ya ce, "Na fa ce ki haƙuri. Bayan haka Allah ya fi su, na yadda da haka." Goge mata fuskar ta yayi ya ce, "Yanzu sai ki je ki wanke fuskar ki ki yi kwalliya. Kin ga saurayin ki ya zo." Tura shi ta yi ta shige bathroom, ya yi murmushi ya fita. A falo ya tadda Al'amin ya ce, "Mu je." Miƙewa Al'amin ya yi, Momi ta ce, "Ba za ka ci abinci ba, Ahmad?" Al'amin ya girgiza kai ya ce, "Na ci abinci, Momi." Momi ta ce, "To shi kenan." Har sun fita Momi ta kira Junaid ya dawo ya isa gabanta ya ce, "Gani, Mom." Tana kallon sa a hankali ta ce, "Ka yi addu'a kafin ka shiga." Ya sunkuyar da kansa ya ce, "To, Momi." Daga haka ya fita daga falon. Suka nufi part ɗinsa da Al'amin. Alamin ya zauna yana kallon Junaid ya ce, "Ka gaya wani akan mara lafiyar mu ne?" Junaid ya shiru sannan ya girgiza kai ya ce, "Ba wanda na gaya." Alamin ya ce, "To. Ɗazu Mama Jummai take ce min za ta je ƙauyensu gun dotanta ta haihu. Amma kwana 2 kawai za ta yi. To ban san yadda za a yi abin ba. Waye zai zauna da ita bayan Mama Jummai ba ta nan?" Junaid ya shiru yana kallon sa can ya ce, "Sai mu samu wata sabuwa." Alamin ya ce, "No, kwana 2 ta ce za ta yi, bayan haka yarinyar ta fi saba da ita. Ta saba da wata kuma ta saba da wata wani abu ne sabo. Yau satin su kusan 3 tare." Junaid bai kuma cewa komai ba. Alamin ya ce, "Ya kamata dai ka yi sauri, ina son komawa can gida kafin in tafi clinic." Junaid ya ce, "Ni ban san me zan ce ba." Alamin ya ce, "Khadija fa, na ga ai kuna tare da ita." Lokaci ɗaya maganganun Hajiya na ɗazu da safen ya faɗo masa, wai Khadija ce ta ce mata ta gan shi da mace a mota. Girgiza kai yayi yana murmushi saboda ya san Khadija ba za ta yi haka ba. A hankali ya ce, "Humaina." Alamin ya ce, "Ba ka tunanin za ta tona mana asiri? Bayan haka wannan mai kukan me za ta iya yi?" Junaid ya murmushi ya ce, "Ba za ta iya ba, matsalar kawai Momi ce." Alamin ya ce, "Shi kenan. To kawai ka yi kamar gidanmu, za ka kai ta gun Ummi."
Daga nan dai sai mu san yadda za mu yi. Junaid ya shiru yana sannan ya ce, "Ok, Allah ya sa ta yarda." Miƙewa Al'amin ya ce, "Good, yanda kuka yi gobe ka kira ni." Junaid ya ce, "Dakata, ka san da wuri nake barin gida." Alamin ya ce, "Koma dai yaya ne, ka tabbata gobe wajen ƙarfe 12 tana gidana. Saboda za kai kuma sai mu haɗu a clinic." Junaid ya ce, "Don Allah dakata, kamar yaushe kake ganin za ta samu lafiya? Abun ba zai ɗau tsayi ba." Alamin ya zaro ido ya ce, "Har ka fara gajiya da kashe kuɗi kenan." Junaid ya girgiza kai ya ce, "Ba haka ba, ina son na samu lafiya ne ta nemo 'yan uwanta, kes ɗinta ya fita daga hannuna, har kuma hakan ya kasance ba na fatan 'yan gidanmu su san komai." Alamin ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Amma ina fatan dai ba wani wahala a ciki ko? Na ga dai kamar kai ma ka shiga wahala sakamakon haka. Amma insha Allahu dai nan gaba za ta samu lafiya. Ka yi addu'ar kar ta yi losing ɗin memorinta idan aka yi mata aiki. Idan ma ta samu lafiyan kenan." Zaro ido Junaid ya yi ya ce, "Ta manta kuma komai, insha Allah hankalinta gaba ɗaya zai dawo. In ba haka ba ya za mu yi da 'yar mutane?" Alamin ya yi murmushi ya ce, "Allah dai ya kiyaye hakan." Daga haka ya fice daga falon yana cewa, "Ni na tafi." Junaid ya bi shi da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Ya Allah, ka ba wannan baiwar Allah baiwar ka lafiya." Miƙewa ya yi shi ma ya fita. Sai uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.